أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mun yi ta bayanai akan abin da ya shafi a kankancewan al'aura ko kuma kankancewan gaba ko rashin kuzari ko saurin inzali da abin da duk ya danganci haka, da kuma sabubba waɗanda suke kawo su. A kullum muna ƙara nanatawa don gama wayansu ba sa sauraron bidiyoyin da muka ba da wanda suke can baya. Wannan shine bidiyoyinsu wanda yake na farko, sannan kuma su je su bincika a can bayan, in dai ba wai suna da wadataccen lokaci ba, ba sa iya samun daman dubawa har su fahimci irin bayanan da muka yi masu yawa a bidiyoyinmu da muka yi a can baya. Magana akan abin da ya shafi kankancewar gaba yana tafiya da wayansu abubuwa da dama. Na farko, akwai cuta wadda ake kulawa da ita, wadda ake jinyarta, kamar hawan jini ko ciwon siga ko kansa ko kuma dukkan wani nau'i na wata cuta wadda ba warkewa ake yi ba, manajin ɗinta ake yi, tana janyo wannan lalura. Sannan matsala abin da ya shafi rashin shan ruwa yana janyowa wadatacce kenan, kuma wanda ba mai sanyi ba. Matsala akan abin da ya shafi rashin cin abinci akan lokaci shi ma yana janyowa. Shaye-shaye na ƙwayoyi ko kuma abin da ya shafi kayan maye duka shi ma yana sababawa. Sannan rashin samun wadataccen hutu shi ma yana janyowa. Muna ci gaba da wannan bayani ne ba don komai ba saboda mutane su fahimci salon abin da muke yi don su kauce ma dukkan wata lalura da zai biyo baya idan har ba su kiyaye akan abubuwan da ake nusantar da su ba. Zan ba da fa'ida guda ɗaya. Idan har ya zamanto kana da sha'awa amma gabanka ya kankance ko ya zamanto bai da tsawo ko bai da kauri, ga abin da za ka yi. Za a yi amfani da man kanumfari, a samu man zaitun a haɗa, sai ya zamanto kullum dare kafin mutum ya kwanta zai dinga shafe gabansa yana liliyawa kafin ya kwanta. Amma idan har ka san cewa ba ka kusa da iyalinka, sai kai ƙoƙari ka kiyaye, don kar ya zo ya janyo maka wata fitinar ta daban, don zai iya ƙara maka sha'awa. Wannan kaɗai ya keɓantu ne ga waɗanda suke kusa da iyalansu. So abin da ake da buƙata a yi kenan. Sannan duk lokacin da ya zamanto ka kusanci iyalanka sannan kuma ba za ka iya ƙara komawa ba, to ana da buƙatan ka yi wannan, sai ka samu kamar minti 30, awa 1 ko awa 2 kafin ka ƙara komawa ka huta. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa a wannan lokaci. Dukkan wanda suke da buƙatar magunguna wanda muka haɗa za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayan da muka sa. Sannan wayanda suke da buƙatar ƙarin bayani akan abubuwan da muke yi za su iya kira mu su ma su yi tambaya. In Allah ya so ya yarda za mu iya ba su ansa daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Idan wannan shine shiganka na farko, kana da buƙatar ka dinga samun shirye-shiryen da muke kawowa, ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawa. Duk shirin da muka kawo za ka dinga samun shi kai tsaye insha Allah. Na har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.